Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar rana kashi na 9. Haka aka kawo mata su aka ajiye jikinta. Duban su ta yi sai hawaye da tausayin rayuwa. Kana ta yi godiya ga Allah zahiri tare da ƙoƙonsa ya bata juriya da haƙuri akan renonsu da za ta yi ba adon duniya ba. Matar sai da ta yi ƙwalla ita ma da fata fahimci su Husaina ba su da uba. Kana ta ce Jalila ta rungumi ƙaddara, yara mata rahama ne ga wanda ya farin ciki da ba su tarbiyya. Godiya ta tare da cewa na karɓi hukuncin Allah domin yana sane da ni da kuma irin kyautukan da yake min. Cikin jajintawa aka amshi yaran aka ce ta je ta kwanta don ba a kwana da yara ɗakin komai na iya faruwa. Haka ta bar ta tafi, sai dai duk iya satar bacci yau kam ya kasa sace Jalila, tunanin baya da abubuwan da suka shuɗe ke zariya a idanuwanta da ilahirin jikinta. Har gari ya waye tun asubar sallah ta yi ta sake komawa gadonta har 9 na safe. Sannan aka kira ta ta ba ma yaranta nono, tana ba Hassana ta ga bayan kunnenta da wani baki kamar na Munawwar. Ta sake duba na Usaina shi ma haka, a ranta ta ji sanyi sai ta barwa zuciyarta. Tana riƙe da su har aka zo ganin su. Cikin sa'a da Jalila aka fara ta zo aka ɗauki BP ta bibinta, sannan aka tambayi lafiyar jikinta da kuma abin da ta zo yi nan. Cikin nutsuwa ta bada amsa, kana suka gane inside ya fita ya dawo, suka bata shawarwari da mai da komai gurin Allah subhanahu wata'ala. Kana suka ce yau za su sallame ta. Cikin kaduwa ta ce don Allah ku bar ni a nan, zan fi samun nutsuwa, na roƙe ku. Duk suka yi dukansu, kana wani ya ce me yasa ba kya son zuwa ga ahalinki? Kallon shi tare da cewa kar ka matsa da son sanin dalili, domin kuwa ita rayuwa sirri ce. Shiru suka yi, kana suka yi amanna tana fuskantar kyama ne, dole sai an haɗu da iyayenta a yi family treatment. Suka ce ta yi haƙuri za a gyara, but fa sun sallame ta. Fuska ba walwala ta miƙe ta fita don ba wasu guri. Kana aka kira Abba aka ce su zo zuwa 4 PM su tafi da ‘yarsu. Har ga Allah ya ji daɗi, ya kuma kira Ahmad ya sanar mashi don su shirya tafiyar shi kan daɗi har sajjada ya yi. Munawwar kuma yau saura sati ɗaya aurensa da Kairat, don haka shagalin gabansa yake shi da amminsa da ƙawayenta. Haka har lokacin ɗauko ta yayi suka je su amma ba su da labari. Alhamdulillah sun ji daɗin ganinta da kuma yaranta da ke cikin ƙoshin lafiya. Kan ma su magana ita ta fara gaida su cikin taushi da sanyin murya. Ansa suka yi tare da yi mata barka da arziki. Kana suka yi ciki idan jan kunnen su aka yi akan kar su kyamace ta kuma a yi mata wankan jego. Aka bata tabs CPC tare da cewa bayan wata ɗaya su dawo. Godiya suka yi, kana kowa ya ɗauki ɗaya ɗaya suka shiga mota. Dodar suka hau titi zuwa cikin garin Sokoto, suka tsaya a Jidda Plaza suka siya wa Usaina da Hassana kayan jarirai da komai na buƙatar su, sannan suka wuce gida. Amma ta sha mamakin ganin Jalila da yaranta biyu, sai dai kuma ta yi farin cikin ganin ba wanda zai dube su ya ce sun haɗa da Munawwar. Hakan ya sanya ma ta yi wa Jalila barka da zuwan marar ado duniya. Jalila ta shayar da ita mamaki ta hanyar amsa mata da cewa rashin tarbiyya ne rashin ado, ta wuce abinta za ta yi. Magana Abba ya katse ta da cewa ta yi shiru, ita ta jawa kanta. So ta ji zafi kuma ta ƙudurce Jalila za ta ci gaba da nadama zuwa lokacin da numfashinta zai tsinke a doron ƙasa. Rayuwa mai cike da burin wulaƙanci, ɗaukar fansa da tawakkali aka shirya tafiyarsu. Kwanci tashi Jalila ba ta fuskantar matsala ko ɗaya, sai ya bacci da ikirarin shaggu da Amma ke yi wa su Usaina, but abin baya damunta don ta shirya fuskantar haka. Yau Lahadi ranar ɗaurin auren Kairat da Munawwar, ranar da yawan Sakkwatawa kuka suke yi kasancewar an tashi da rasuwar mai martaba sarkin musulmi. Haka dai aka ɗaura auren ba wani armashi da yayatawa duniya har lokacin kawo amarya yayi. Mutane suka gaji da jira suka wuce gidajensu. Amma ta sha mamakin ganin har 12n dare ba a kawo amarya gidanta ba. Ta tambayi kanta hakan na nufin ba ta da darajar da za a kawo mata surukarta ta yi mata huɗu ba, ko kuma wayewa ce irin ta wanda suka rayu da boko. Da wannan sake-sake har bacci ya sure ta. Gefen gidan amarya kuma ba wani armashi domin tun a waje an san juna. Su Zula an kasa an tsare da su za a raya daren auren. Munawwar bai yi mamaki ba domin Kairat na sanar mashi mahimmancin Zuli da girmanta a zuciyarta. Sai ya wuce ɗakinsa ya kwanta, ita kuma Zuli ta fara sarrafa Kairat yadda suka saba. Dama an daɗe ba a haɗu ba. Bayan wayewar gari har 11 rana ba su farka ba, sai shi da kansa ya shiga ya tada su. Amma ya ji tsoron yadda ya same su, sai dai ya bar wa zuciyarsa.
Komai. Haka dai wunin ranar ya soma tafiya ran Amma jagule, Munawwar kuma babu daɗin rai irin na angwayen da suka mallaki sabuwar amarya. Zaune yake ya zabga uban tagumi, yana tunanin daren kawo Jalila da wayewar gari da kuma ladabinta. Jiki sulale ya miƙe ya watsa ruwa, ya sa shadda blue mai duhuwa, ya fito cikin ƙasaita da jin kai, ya tosa kansa ɗakin amarya da azama ya fito, ganin yadda mata ke baɗala kan gadonsa na sunna, sai dai babu Kairat a ciki. Wayarsa ya zaro ya kira ta a cikin wata shiga mai fisgar hankali ta fito riƙe da hannun Zuli. Ransa ya yi mugun sosuwa, ya ce, "Ina son ganin ki." Sai da Zuli ta ce ta je sannan ta bi bayansa. A fusace ya ce, "Kairat, wannan shashancin ba zan ɗauka ba, domin nan fa gidana ne na sunna, shine zaki tara min 'yan maɗigo tun a daren farko na?" Cikin rashin tsoro da damuwa ta kurɓa barasa, ta kwaikwayi muryarsa tana dariya, ta ce, "Ko ba haka kace ba?" Baki ya saki galala yana son faɗar wani abu amma ya kasa. Da ta fahimci hakan ta narke ta ce, "Sorry my really, sati ɗaya kacal za su yi su ba mu guri mu shana." Tana ƙoƙarin goga nononta a ƙirjinsa don riƙe ta yanda za ta iya juya jikinta. Ya ce, "Shikenan darkan, but you dear, yau dare na ne." Ko ya ƙarashe kamar zai yi kuka. Murmushi ce tare da kashe idonta ɗaya alamar wata magana. Shi ma dariya yayi tare da fidda nononta ɗaya ya tsotsa, kana ya ƙwace dan ta san gargaɗin Zuli ne. Shi kuma ya bi ta ƙofar ƙasa ya fita kai tsaye gidansu ya nufa, amma Amma na zaune, ga alama hankalinta baya tare da ita. Ya shigo murmushi ɗauke ga fuskarsa, ya gaida ta cikin ladabi ba wani sakin fuska. Ta ce, "Munawwar ango." Daga ji ya san ciki da magana, hakan ya sa ya gyara zamansa ya ce, "Amma wa ya taɓa man ke ne?" Kallonsa ce ta ce, "Ina Kairat? Ko sai na je na gaida ta?" Sosa kansa ya sannan ya ce, "A'a amma ita za ta zo zuwa gobe, ba ta jin jikin ne." Murmushi ce mai ma'anoni tare da faɗar, "Ina gaida ta da jiki." Ya ce za ta ji. Suka ci gaba da taɓa hirar duniya. Daga bisani ya miƙe zuwa sashen Abba. Shi dai Abba bai tambayi amarya ba, ya dai masa fatan zama lafiya. Ya godiya ya fito zuwa sashen Amma yana tambayar ina suka samu yara masu wannan kuka na cin rai, tun sama yake jiyo kukansu. Tsaki ta ta ce, "Ɗiyan 'yar iskar can ne mai kama da aljanu, haka suke masifashe mu, wallahi in wagga ta ajiye wagga ta ɗauka." Tsaki ya ja ya ce, "Ni kam na tafi, bana iya sauraro." Ko da ya fito, Jalila na ta kai kawo tana jijjiga su, ji take kamar ta yi kuka, ta rasa wa za ta bama ɗaya, kwatsam bata gani ba. Ta kaurin Munawwar kamar mai jira ya dalla mata marika har biyu, ya ƙara sa ƙafa ya fatali da Usaina sai da ta sha bango. Ai kan Usaina ta sauke ƙarar da ta falla Jalila ta kai ga fuskar Munawwar tas tas, ta sauke masa maruka hagunsa da dama masu zafi da wuyar mantawa. Kana a fusata ta ce, "Na daɗe ina sha'awar marinka, kuma ka sani ya zama ƙarshe. Iskancin ka da rashin imani su tsaya iya ni, domin zan iya kisa ba tare da nadama ba muddin ka nemi taɓa lafiyar ‘'ya'yana." Ɗib duniya ta ɗauke masa, ya rasa me zai yi ya rama wannan ƙasƙanci da Jalila ta kafa masa, wanda a tarihi rabo da amare shi baya iya tuna rana. Da ƙyar ya ɗago idanunsa ya ce, "Jalila, ki fara lissafa yau a matsayin jin daɗin ki na ƙarshe, domin na yi rantsuwa sai na kafa baƙin ciki da kukan zuci a zuciyarki, sai marina ya zame maki ƙunci dawwamamme." Cikin rashin damuwa ta ce, "Na shirya zuwan hakan, don haka ba zan yi nadama ba, bare ma me ya rage min a duniyar wanda ban gani ba? Kasance ka jira nadama da ƙuncin rayuwa, domin na tabbata baƙar ranar na nan zuwa a gare ka." Za ta dasa wata magana ya balla mata marin da ya sa ta kai ƙasa, sai dai bata yi kuka ba, asali ma gogewa ta yi tare da cewa, "Ka yi ta marin fuska ta Munawwar, ba zan ji haushi ba, domin ni rayuwarka na mara." Zai tafko ta, ta yi tsalle ta ɗauki yaranta ta gudu. Huro iska ya tare da fita farfajiyar gidan baki ɗaya. A wannan baƙin yanayi ya isa gidansa, ya zube kan kujera yana tunanin yadda zai rama gayyar da Jalila ta masa. Haka rayuwa ta ci gaba, Munawwar kullum da burin fansa yake kwana da shi yake tashi. Kowace shigarsa a gidansu dama yake jira ta haɗuwa da Jalila. Har kwanaki suka ja bai samu dama ba. Kullum marin gezau yake masa. Ya kasa mance ranar da shacin hannun mace ya kwanta a farfajiyar fuskarsa. Yau ma da burin wulaƙanci ya shigo, kos ya ji Abba ya yi tafiya. Ganin ya duba ko ina bai ganta ba, ya ce ma Amma, "Ina Jalila?" Ƙasƙance ta dube shi ta ce, "Me ya dame ka da ita?" "Burin fansa Amma." Yadda ya yi magana ya sa ta ɗagowa ta dube shi. Kana ta ce, "Ƙauyensu suka tafi tun jiya." Iska mai zafi ya huro tare da cewa, "Ita da wa suka je?"
Abban ku ta bashi amsa. Cikin wani yanayi ya furta, nan ma na rasa damata, sai dai wajibi na ne na maida aure na akan ta, domin ta haka ne kawai zan iya maida mata martanin tarihin da ta kafa a rayuwata wanda ya hana ni baccin dare da rana. Kallonsa ta yana maganar, idanuwansa na daɗa rinewa da jar kala. Haka yake ji tamkar yanzu ne ta mare shi, kuma dan ƙasƙanci har da cewa ta daɗe tana sha'awar marinsa. Kafaɗarsa Amma ta dafa ta ce, ina goya ma baya Munawwar, ni kaina na tsane ta, bana son ji ko ganin ta. Sanadiyar ta yanzu haka aure na baƙin mutuwa yake yi. Na rasa ya zan yi na kawar da ita a doron ƙasa, domin ta kai ta kawo ina zargin mahaifinku na tarayya da ita. Soyayyar da yake nuna mata hankali ba zai iya ɗauka ba. Ni ma ina zargin haka amma tare da miƙewa ya fita waje. Karab suka yi da Ahmad ya ce, ango na amarya. Murmushi ya ƙaƙalo ya ce, ashe kana nan, dama gurin ka zan je. Oke, mu shiga ciki tam. Bayan sun zauna ya ce, dama auren Jalila nake so na maida. Tas ƙirjin Ahmad ya buga ya ce, dama ka sake ta ne? A'a, ban mata saki ko ɗaya ba, ya ba shi amsa. Sai da ya haɗiye wani yawu mai ciwo ya ce, Munawwar, maganar gaskiya baka dace da ci gaba da zama da Jalila ba. Akan me? Halayyar ku sun yi hannun riga. Cikin muryar kuka ya ce, na canza Ahmad, na yi nadama. Ina so ne na killace mutuncin Abba akan Usaina da Hassana da yake so su rayu cikin aminci da walwala ba tare da wata tsangwamar bakunan mutanen duniya ba. Sannan na yi nazari na ga wannan kaɗai zan yi martaba ta dawowa a idon Abba. Shiru Ahmad ya kana ya ce, Munawwar, in domin Allah za ka yi ina tare da kai, in kuma da wata manufa za ka yi kar ka zalunci marainiya don girman Allah. Ya ƙara shi yana mai son kuka. Sai da nisa ya ce, Ahmad, da gaske jihadi zan yi. Tun daga ranar ya fara shirinsa. Bayan dawowar Abba ne Ahmad da shi suka je da maganar mai da Jalila. Sosai ya murna domin abin da yake addu'a kenan Munawwar ya karɓi kukan shi. Ya ce ya ji daɗi amma sai ya ji ta bakin Jalila in ta dawo. Munawwar baki har kunne domin ya san sai da ya shirya tsaf ya zo da maganar gurin Abba. Ƙasan zuciyarsa kuma a zazzalar shi take yi ya cin mata ƙauyen ya yi mata tonon silili. Da hakan suka rabu, sai dai shi zamewa ya je ya sanarwa Amma halin da ake ciki. Ta ce ya yi kyau, gobe ya bi asuba ya je ƙauyen ya batar da Jalila. Da wannan ƙudurin ya bar gidan. A can ƙauye kuma Jalila ta fita ziyarar dangi, tafe take tana kallon garinsu da kuma ɗan ci gaban da aka samu. Ba tsammani ta karo da Dauda, cikin mutunci da sakin fuska suka gaisa. Kana ya gyara tsayuwarsa ya ce, Jalila, na nemo kuɗi, kuɗi masu yawa. Na sha wahala gurin tarawa, amma kin san me Jalila? Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, bana damuwa domin muryarki nake ji tana cewa Dauda ƙara tarawa ka dawo zan aure ka, ƙara tarawa Dauda. Gashi na tara Jali, yaushe zaki dawo ki aure ni? Sadda kanta ƙasa ta ce, Dauda, ina taya ka murna amma ban guje ka saboda kuɗi ba. Da zan buɗe ma rayuwata da kaya kuka tare da imani da ƙaddararka mai sauƙi ce. Ka mace ka rasa, ni kuma abubuwa da yawa. Na rasa ka Dauda, na rasa papana, na rasa farin ciki na gabaki ɗaya. Ga alƙawari da ba zan iya saɓawa ruhin papana ba, duk da cewa ya zama gawa. Zan mutu a ƙangin bartar aure da na sanin alƙawari da na yi na cewa ko mijina zai yanka naman jikina ba zan guje shi ba. Dauda, ka taya ni addu'a, har yau ina jiyo sautin papana na ƙarshe cewa Jali, ko sau ɗaya kika baro gidan Munawwar da sunan tashi ban yafe maki ba, domin wannan maganar amo take a kunne na. Tana bani lasisin zama gidan mijin aure na. Ta dago suka yi musayar kallo, kana ta sadda kai ƙasa ta ci gaba da cewa, Dauda, na ga abubuwa. Rayuwata da darasi ne ga iyaye da kuma masoya masu zargin an guje su dan an ga kuɗi. Dauda, na san kana so na amma ina roƙo ka manta da ni domin ni kam na manta da kai. Na jera ka cikin sahun mutanen da ƙaddara ta raba mu. Muna son juna. Dauda, ka roƙi Allah ya karkare mani ya fi jiran tsammani. Ta ƙarashe cikin dishin kuka. Hakika Jali ta bashi tausayi. Muryarsa na rawa ya ce, shikenan Jali, sai wata rana, ina maki fatan samun sauƙi da cin jarabawar rayuwa. Suka yi sallama ta ci gaba da tafiyarta inda ta yi niyyar zuwa da rashin kuzari ta isa. Bayan sun gaisa ta dawo gida, kasancewar duhun dare ya kama. Haka ta dawo gida ta zauna jiki mace tana rayawa tana ma ana mutuwa a dawowa da papa ya yi kuka da nadama mara amfani. Ire-iren wannan tunanin kaɗai ke mata shawagi a ƙwaƙwalwa har dare ya raba. Shi kuwa Munawwar tsaf ya shirya, duhun dare kawai yake jira ya wanke ya danno hanya. Haka kuwa aka yi. Kiran farko na safiya ya ɗauki ƙaramar motarsa ƙirar 206 ruwan toka mai duhuwa, an yane ta da leda mai baƙi, ga gilas wanda sai dai na ciki ya hango na waje. Ɗoɗar ya kama hanya ba wani fargabar dawowa lafiya ko akasin hakan.
Yunwarsa ɗaya ya wulaƙanta Jalila, ko rayuwarsa na manta baƙar ranar da hannunta ya yi tsautsayin dalla masa mari har guda biyu. Gudu yake amma gani yake tafiyar ba ta sauri. Cikin abin da bai kasa awa 2 ba ya isa ƙauyen su Jalila. Duk da gidan ya rushe bai hana shi saka kai ba, dan ya san ba za ta wuce nan ba. Cikin sa'a tana laɓe cikin wata dangar kara, ya shiga ba ko sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine bakinta ke ambato da ta ga mugun miji a gabanta. Ta ƙara ƙanƙame yaranta, sai dai ya shayar da ita mamaki, don cikin taushi ya ce, "Ɗaukar ku na zo, ki shirya." A razana ta haɗa ido da shi, zuciyarta na nanata abin da harshensa ya karanto. A zahiri kuma kai take girgizawa alamar ba gaskiya ba ne. Cikin murya irin ta mazan da ba su san Allah ba ya ce, "Ba zuwa ne na ce yi ke kuma ki ce a'a ba, tashi mu tafi." Hanjin cikin ta ne suka doka ƙara saboda firgici. Ta narai da ido tana son furta wata kalma. Kallon ta ya sake yi ya ce, "Tashi mu je, ko sai na tara miki jama'a su zo su kalli yaran da uwa ta kawo su duniya ta hanyar fasikanci?" Ras gabanta ya faɗi, ƙwalla ta sunano mata kasancewar ƙaramin aikin Munawwar ne yi mata wannan sharri ga mutanen ƙauye da saurin imani da ƙarya. Bakinta na kakkarwa ta ce, "Me yasa ka matsa da sai na bi ka?" "Za ki sani idan mun je. Ban yi sallama da kowa ba Munawwar, ke ta shafa." Duban shi ta ido cikin ido karo na biyu ta ce, "Dan Allah." Hannu ya ɗaga mata alamar ta yi shiru. Tausayin kanta ya kama ta, ta dubi yaranta sai dariya suke kyalkyalawa, ba su san me ake ciki ba. Ta share ƙwalla ta ce, "Shikenan, mu je." Zuciyarta damdam kamar ta faɗo ƙasa, sai dai tana shaida mata Abba ya turo shi ɗaukar su. Hakan yasa ta bi bayansa, but duk da zuciyarta da ke cewa Munawwar ba zai zo ɗaukar ki ba, tilastawar Abba ce ba. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma Ami ba nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.